Yi subscribe kuma ku danna ƙararrawar sanarwa.
Kun san me yasa na kirawo ku nan wajen?
A'a.
Ai ka faɗa. Saboda ina so in baiwa wani jagora. Kun san duk wata tafiya da ake yi tana da jagora.
Jagaba.
Tana da jagaba.
Wannan gaskiya ne.
Wanda yake jagoranci tafiya. To shine na yi tunanin a cikinku ɗalibai ya kamata a ce an fitar da jagora wanda zai jagorance ku a tsakaninku. To ni shawarar da na yanke shine zan baiwa ɗan Garba ya zama shine jagoran.
Shine ake cewa monitor ko?
Monitor.
Shugaban ɗalibai.
Kashe mana Monitor.
Shugaban ɗalibai ke shine.
Malam Boko Haram ni ban yarda ba.
Wannan mutumin zaka bawa. Mu ba mu yadda ba. Wannan ɓarawo ne, tun muna yara ɓarawo ne. Kuma shugabanci yana da kyau. A makaranta malam ya gaya mana, idan kuka tafi ku uku, ɗaya ya zama shugaba. To mun yarda da wannan, amma wannan ɓarawo ne. Tun muna yara yana zuwa ya ture kaji, in ya ture kaji sai ya ɗebe musu kwai. Agwagi ya ture, ga idan sanan ya kwala kwala, agwagwa ce ta sari idansa. Mu ba mu yadda ba.
Wannan gaskiya ne. Ai wannan in aka bashi shugabanci, to shi kenan ya samu tikiti na kortonci, ya samu tikiti na bin matan mutane. Korto ne.
Ya isa.
Wannan ba mu yarda da shi ba.
Ya isa. Yanzu tun da na fahimci haka, ku ba kwa son a baiwa ɗan Garba, to wa kuke so a ba?
Ni kaga a makaranta ba na magana. Zan zauna in yi karatu na tashin tafiya ta gida, ba ni da abokin fada a garin nan. Duk wanda bai karatu zan ci ubansa da reshe. Dole za a yi karatu a makaranta. Dan haka ni za a ba.
In maganar reshe kake, ni ne da sanda, ni nake da lagel, ni ya kamata a bawa shugabanci.
Ka dallata, kai ba zuwa kuka yi garin ba. Da ji da ɗan Garba zuwa su kai garin.
Kai mahaukaci, kai na dakama, kai danƙe, waye zai baka shugabanci ka kashe 'ya'yan mutane a ta sintare kotu? Kai, bari in faɗa maka, in ana maganar mutane ba a magana na daji. Ka bari waɗanda suka san waye ɗan adam su yi magana, ba kai ba. Daga kai sai kura sai zaki.
Wannan wallahi bai isa ba.
Dukkan ku na fi ƙarfin ku wallahi.
Ka ba an ba
Ta ko ina na fi ƙarfin Na
Bako ne kai.
Ya isa.
fi ku ƙarfin
Bako ne kai.
Ya isa.
shugabanci, na fi ku ƙarfin jagaba.
Ɗan Garba ya isa.
Bako ne kai. Za ka yi mana hauka. Kai mun fi ka hauka a garin nan.
Ya isa.
Kai yanzu nan ka ga duka wallahi. Kai.
Dama ai kai mahaukaci.
Haba, ya isa mana haka, ku ya haka.
Korto ne zai zama shugaban mu, an ba shi lasisi kortonci kenan.
Ya isa, ya isa, Ya isa mana, ya isa.
Matan mutane.
Ya isa.
Hassada ce malam.
Kun san ya za a yi?
Mahassada ne. Hassada ce.
Kun san ya za a yi?
Hassada ce.
Kun san me za a yi yanzu?
Ban ji ba.
Yanzu ni da kaina zan zauna in ga duk wanda ya fi karatu, wanda ya fi iya karatu, shi zan zaɓa in baiwa shugabanci.
Alhamdulillah malam.
Eh, hakan yayi, hakan yayi.
Alhamdulillah. Gaskiya za ta yi halinta.
Kawai ka zo tun daga allo ka yi buru. A yi rarrabawa.
Duk wanda ya fi iya karatu.
Ana yin rarrabawa.
Wa za ka rarrabawa? Wa za ka rarrabawa?
Ai na ga kana yawan ɗaga hannunka ka yi tambaya. Ashe baka gane. Ai saboda kai ka fi ni ganewa. To yanzu abin da za a yi, a wuce gida. Ni zan je unguwa, sai na dawo.
Wai kai me yasa mai gida kullum sai mun je makaranta mun dawo cikin shakar ranar nan sai ka ce za ka tafi unguwa? Wace irin unguwa ce wannan da ba za mu tafi tare ba?
Ta Bahari, idan ban fita na nemo mana abin shi ba, na nemo mana abin da za mu shi da ɗan abin kwaɗayi da ɗan maƙulashe. Waye zai fita?
Haba mai gida, duk abincin gida bai isa ba sai ka fita?
To zan kawo miki tsarabar ƙarago, ko?
To mai gida.
Hari, kin san fa kina da kyau sosai. Ba ni son shiga cikin maza da ke. Ba ni son a rinƙa kalle min ke, shi yasa ba na son zuwa da ke.
To dan Allah kai ma an kaka tafi kaka kalli kowace mace a hanya.
A ba zan kalli kowace mace ba. Dillai gida, dillai.
To sai ka dawo.
Dillai, madalla.
Ɗan Garba, baka gaya min yadda aka kasance wajen karatu ba.
Allah ya baka yawan rai. Ai kafatanin wanda yake makarantar nan da cikin ƙauyen nan da wannan karkarar, babu wanda ya fi ni ƙoƙari. Babu kuma wanda ya fi ni fahimta.
To, ai mu dama abin da muke buƙata ku ɗin ku iya, tunda ku ne za ku zama manyan gobe. In kuka iya kuma sai ku koya wasu su iya. Ai mu daɗi muke ji.
Gaskiya ne, Allah ya baka nasara.
Ai ranka ya daɗe, Aradu ƙarya take yi, duk cikin makarantar nan ba mara ƙoƙari irinta. Ƙarya take, ba ta fahimta komai.
Ka ji hasbiya, ka ji wagai rahun silifa. Bacci yake yi, Allah ya baka nasara.
Aradu, Aradu ba bacci nake ba ranka ya daɗe, likimo nake yi.
Bacci yake.
Sai ka ce yara ƙanana. Ku in dai kuka rabu ba, in dai kuka haɗu ba kwa son ku rabu lafiya, sai da hayaniya. To wallahi ranku zai ɓaci.
Ranka ya daɗe.
Ɗan Garba.
Daf fa ya dawo kuma yana son ya zo ya gaishe ka.
Daf fa kace?
Eh, ranka ya daɗe.
Daf fa kace kai?
Daf ya ce zai zo ya gaishe ka.
Dan Allah, dan Annabi, kaga dai ina ganin mutuncinka. To tun wuri kar ma ka kuskura Daf ya ƙaraso ƙofar gidana. Mutumin da ba shi da hankali za a kawo shi?
Ai ranka ya daɗe, tun da aka ɗauki Daf aka kai shi binni aka yi masa magani, ga baki ɗaya ya warke sarai kamar bai taɓa yin komai ba.
Ina Jibo?
Gani malam.
Jibo, ashe baka da hankali kai ma? Ka taɓa ganin mutumin da yake hauka ya warke gaba ɗaya? Ba sa warkewa du. Ba sa warkewa du. Dole idan mutum yana hauka to hauka yake. Kullum aka ce da kai za ka ji an ce da mahaukaci, "A, ashe ka warke?" Ce, "Har kun tuna mun," sai ya fara duka. Ba sa warkewa. Ba sa warke. Sai mutum ya zo ya ta wani ɗacin rai, wai shi ya warke.
Allah shi baka nasara. Ai ya ce ma yana son ya shiga makaranta.
A gun wa zai karatu?
Tuba muke
ranka. Ranka shi daɗe, ai Ɗan Garba shi da Mutunshi haka suka yi. Mutunshi ya yi kudu, shi ya yi arewa.
To yanzu na gano cewar ku za ku sake gayyato Daf izo kenan. To bari in gaya muku, kuma ɗaukar karatu, a nan ake ɗaukar karatu, sai ya tafi gurin hukuma. Ku je ku nuna mu inda ake karatu.
Wannan gaskiya ne.
Idan ba ku kawo, in kuka kawo shi, in ku ba za ku iya ba, to zan haɗa shi da 'yan sanda.
Allah ya huci zuciya.
Aradu ya warke.
Ai ranka shi daɗe, Ɗan Garba ai shi da Mutunshi haka suka yi.
A to.
Mutunshi ya yi nan, Ɗan Garba ya yi nan.
Na dai gaya muku.
Wallahi haka suka yi.
Ɗan Fulani.
Eh, to.
Ɗan Fulani.
Ɗan Garba.
Hattara, hattara, kai!
Ni ma fa na rashin mutuncin nan ba inda ban shiga ba akan rashin mutunci.
kai,
Ɗan Garba, Ɗan Fillo, kai, ku saurara mun, kun ji ko? Ranku zai ɓaci.
Ranka shi.
Iya shegen kuma a gabana za ku yi? Nan an gaya muku nan makarantar boko ce nan?
Tuba muke ranka.
Can abin da kuke a can kuma shi za ku yi mu a nan? Allah sai in sa a surfa muku. Wallahi sai a surfe ku.
Ja'e Ɗan Fillo.
Malam Boko.
Gaskiya kana ƙoƙari sosai.
A to, alhamdulillah, alhamdulillah.
Haka nake son in ga mutum yana ƙoƙari sosai. Kuma kai kana burge ni sosai.
Na ko gode.
Saboda a aji gaskiya ban ga mai ƙoƙari.
Ai baka ga komai ba. Baka ga komai ba, Malam Boko.
To yanzu dai abin da nake so ka gane shi ne. Shi yasa yanzu muke so mu canza muku, tunda kun fara gane karatu, za mu fara kawo muku wato tarihi. A rinƙa koyar da ku tarihin mutane.
Tarihi? To menene tarihi, Malam Boko?
Tarihi. Tarihi wato shine wani abin da magabatanmu na da can suke yi, suke kawo ababe masu kyau, abubuwa masu kyau su zo su yi, a yi koyi da su, irin abubuwan da suka kawo, sabbin abubuwa ko kuma abubuwa irin na dai da can dai, ka gane? Irin shi in sun kawo abubuwa masu kyau, a yi koyi da su, wannan shine ake cewa tarihi.
In na fahimce ka, abun da kake nufi, kana nufin magabatanmu kenan. Kana nufin iyaye da kakanninmu.
Yawwa.
Kenan da suka gabata. Su ne.
Yawwa. Shi yasa nake son ka. Kana ƙoƙari sosai. Kaga yanzu ka gane iyaye da kakanni irin su dai, amma akwai waɗanda suke gaba da su. Kafin su akwai wasu mutane a can da can can. To irin su ne ake cewa tarihin su. To za mu rinƙa koya muku tarihin su.
Kakannin kakanni kenan.
Yawwa, irin su. To ka gani, na tabbata ba za ka bani kunya ba.
Insha Allah.
In aka shiga aji ba za ka bani kunya ba. Shi yasa nake son ka.
Ai Malam Boko, banda ma su Ɗan Garba suna min dariya. Sun sa ni a gaba a makarantar nan. Abun da zan yi, ƙoƙarin da zan yi a makarantar nan, Da sai na yi wannan abun da kai kake ba mu labarinsa a birni, ya suna digiri, ba digiri ba ma, ni digirgir zan yi wallahi.
Allah.
Wallahi da yanzu na yi digirgir.
Karka da.
Na ma wuce digiri, na yi digirgir.
Duk wanda yake maka dariya a kowanne abu, idan kana yi ana maka dariya, to insha Allah za ka yi achieving na rayuwa. Ka san menene achieving?
A'a, ai sai ka faɗa.
Za ka cimma burinka, abin da kake so.